أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 33. A yau ɗin kuma za mu ɗora karatu a kan albabu tasi', babi na tara, fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyya fi babil haidi wal istihadati wan nifasi wa bayani ma ahdathahu nasu fihi min al bida'i shaytaniyya. Yace babi ne a cikin sunnar annabi cikin babin haila, jinin haila da jinin istihala da kuma da jinin biki, sannan da bayanin abin da mutane suka ƙirƙiro game da waɗannan tsarki, tsarkin waɗannan wato jina ne da muka ƙirga a baya. Idan wannan jini ya samu mace, yaya za ta yi? Wace hanya za ta bi a sunnace ta yi tsarki? Sannan kuma menene idan ta gani za ta yi tsarki? Sannan da hanyar da wato mutane suka ƙirƙiro suka sanya a cikin wannan al'amari. Mutum koda ko kurma ne, wato mace koda kurma ce ko wato baibiya ce ita, dole a samar da hanyar da za a sanar da ita abin da za ta yi. Imam Malik rahimahullahu ta'ala wata rana yana zaune, sai ga wata kurma ta zo, ta zo da ganyaye guda uku. Akwai ganye ɗaya kore car, sai ta ɗaga shi ta nuna kanta, ta sake ɗan abin nan kau da hannunta haka, ta sake kawo ɗayan ta ɗaga ta nuna kanta, ta sake kau da hannunta, ta sake ɗaga ɗayan wadda yake bushe ta nuna. Imam Malik rahimahullahu ta'ala sai ya mata bayani ta yadda za ta fahimta. Ya yi bayani, ya yi bayani, ya ɗan nuna, ya nuna dai yadda za ta yi wanka da sauransu. Sai ta nuna a fuskanta alamar ta gamsu, ta ɗaga kanta ta yi dariya, sai ta tafi.
Bayan ta tafi ne sai yake cewa da su, abinda wannan mata take nufi, ɗanyen ganye da ta kawo shine jini ya zo mata, jini ya zo mata wadda ita bata saba ganin wani abu ba, amma ga jini sai ya zo mata. Ana nan a cikin kwanaki 2 sai jinin ya fara ɗaukewa, shine busasshe, wato ganyen nan da ya soma bushewa. To aka kwana 2 sai gashi nan wato abin ya ɗauke, shine busasshen ganyen nan wurin ya bushe, ya daina kwararar da jini ɗin. Don haka me za ta yi? Tana so ta ci gaba da sallah. Shine ya nuna mata alama yadda za ta yi ta yi wanka da sauransu, ta gamsu da haka ta tafi. To babu wani abu wadda za a sanya na abin da ya shafi son zuciya a cikin wannan lamari, sannan kuma hakan ya zanto ibada. Duk wanda ya sawo wani abu da ya shafi son ransa a cikin lamari na ibada, sai a ce an ƙyale shi da kayansa. Tariqus sunnati fi babil haidi wal istihadati wan nisa wan nifasi. Yace hanya ta sunna a cikin babin haila da babin istihala da babin biki. Malam ya ce amma tariqus sunnatil muhammadiyya, amma dai sani sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin babin haila da istihala da kuma babin biki, fahuwa ijtihadun nisa'i fil amali bima warada anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika mimma alaihinna. Wannan ƙoƙarin mata ne da yin aiki tare da abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan aiki nasu dangane da abin da yake kansu. An fahimce ni? Mace ce za ta yi aiki ta gane yaya za ta yi a lokacin da jini ya ɗauke mata, babu wadda zai fahimci cewa jinin ya ɗauke sai ita. An fahimce ni ko? Wannan shine aikin. Ita za ta iya gane cewa jinin ya ɗauke, Allahumma sai dai idan jinin ya ɗan shige mata duhu haka, ya shigan ma wani, sannan kuma ya wuce watanni ko ya wuce kwanaki waɗanda ake tsammanin mace za ta zauna a matsayin tana ganin jini, to a wannan lokaci ya zama cuta, sai ta nemi magani. Sannan in za ta nemi maganin, dole za ta nemi fatawa yaya za a yi kafin nan ta fahimci yadda za a yi a nemi magani din. Wajtihadul azwaji lil amali bima warada anhu, sannan da ƙoƙarin mazaje ko ma'aurata cikin abin da ya zo dangane da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika, a cikin wannan harakar, mimma alaihim, dangane da abin da yake kansu. Abin nufi a nan, dole ne su ma'aurata su yi haƙuri da juna. A lokacin da mace take jini, shi namiji sai ya yi haƙuri ya kauce wa matarsa ko ya ƙaurace wa matarsa. An fahimci bayani? Ba zai yiwu a ce ya zo wa matarsa a lokacin da take jini ba. Idan ya yi haka, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ya yi haka, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka dole ya yi ƙoƙari ya yi haƙuri. Ibadar sai ka yi haƙuri a cikinta, domin wani idan gafin sha'awa ya ɗebe shi, to shi kansa ba zai iya controlling na kansa ba. Shi yasa aka ce fa'tazilun nisa'a fil mahidi, ku ƙaurace wa mata a lokacin da suke a hali na me, na wato haila. Hakanan kuma a lokacin da suke biki, ku ƙaurace musu. Amma a lokacin da take istihada, idan miji ya ga ba zai iya haƙuri ba, sannan kuma ba yi da ƙyama, zai iya zuwa wa matarsa, domin wannan jini Jini ne na cuta. Wa min dariqi sunnati sallallahu alaihi wasallam mima ala nisa'i tarku salati was sawmi ayyamal haridi wujuban. Annabi sallallahu alaihi wasallam na daga cikin sunnarsa dangane da abin da ya ɗoru akan mata shine su bar sallah, su bar azumi a cikin kwanakin hailansu. Wajibi ne su yi haka. Wajibi ne mace ta bar sallah sannan kuma ta bar azumi a cikin kwanaki na hailanta. Wata ta zo ta samu annabi, ta samu Sayyida Aisha radiyallahu anha, ta ce ya ummal mu'minina. Sai ta ce na'am. Sai ta ce me yasa ake umurtanmu da mai da azumi lokacin da muke yin haila? Idan muka sha azumi sai mu mai da azumi ɗin, amma kuma ba a umurtanmu mu mai da sallah. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce da ita, a haruriyatin anti? Ke haruriya ce? Abinda ake nufi haruriya, wato mutazilawa waɗanda suka ce to mu ba mu yadda ba da waɗansu abubuwa da suka shafi addini, sai suka janye daga cikin mutane suka koma wani gari da ake kira Harura. Don haka dukkan wanda yake can sai a ce haruri. Aka ce a haruriyatin anti? Ke daga Harura kike, haruriya ce ke, ke ba mu'tazila ce? Sai ta ce a'a, lakinni as'al, sai dai ni ina tambaya. Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce haka ake umurtanmu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mai da azumi, amma kuma ba a umurtanmu da mai da sallah. Ana umurtanmu ne kawai da mai da azumi, amma ba a umurtanmu da mai da sallah. Wannan shine abin da ake umurtanmu da shi. Bi khilafi ayyamil istihada, saɓanin kwanakin jinin biki, liman kanat mustahadatan minhunna, ga waɗanda ko ga wacce ta kasance tana jinin biki daga cikin mata ɗin. To wacce take ta tabbata jinin biki ne, to ita wannan abin da za ta yi shine a duk lokacin da sanda lokacin sallah ya yi sai ta yi alwala. In ta yi alwala tana sallah, wannan alwalar ta warware. Duk wani lokacin sallah sai ta yi alwala. In wannan lokacin, in sallah lokacin ya wuce shikenan alwalar ta warware. To wannan shine abin da ya ɗoru a kanta. Malam ya ce wa fi sahihil Bukhari, hujja akan haka, wato hadisi ya zo a sahihul Bukhari an Abi Sa'idin al-Khudri, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri kala ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita fi adha aw fitrin ila musalla, wato ya fita shi Abu Sa'idin al-Khudri ya ɗan manta a wani lokaci ne, ya ce ko dai a babbar sallah ko a sallah ƙarama, ilal musalla zuwa ga wato filin idi. Famarra ala nisa'i, manzon Allah sai ya wuce kusa da mata. Faƙala sai ya ce ya ma'asharan nisa'i, ya ku taron mata, tasaddaqna, ku ba da sadaka, fa inni araitu kunna akthara ahlan nari, domin ni na ga yawancinku, yawa yawa yawanku ‘yan wuta ne. Faƙulna fa bima ya Rasulallah, sai suka ce ya Rasulallah saboda me? Ƙala sai ya ce tuksirna la'ana, tuksirna la'ana, kuna yawaita la'ana. Da abu ya faru za ku kawo wato magana mummuna sai ku danƙara wa wannan abin.
Yawa yawa yanzu haka misali 75% cikin yara waɗanda ke lalacewa, wadda suka tashi tare da iyayensu, za ka tarar cewa iyayen su ne sanadin lalacewan 'ya'yan. Ba komi ne ya kawo haka ba sai ɓacin rai. Idan ranta ya ɓaci sai ta ce ɗan iska. To a lokacin da ta ce ɗan iskan nan, kamar cewa ta yi Allah ya mai da kai ɗan iska, mala'iku kuma za su ce amin. Domin addu'an iyaye ga 'ya'yansu ba a mai da shi, addu'a ce wacce ba a maidawa. Wa takfurna al'ashir, sannan kuna ƙauracewa, kuna kafurcewa zamantakewa da iyalanku da mazajenku. Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbir rajulil hazimi min ihda kunna. Yace ni banga wadda hankalinsu wato suka samu tawayan hankali, tawayan hankali da addini, idan aka haɗa su, wato dangane da shi namiji mai hankali wadda yake ƙoƙari cikin lamuransa na addini, wato in aka ɗauki wannan aka ɗauke ta aka gwada, to babu wani wadda in aka gwada aka kwatanta da shi da ita, babu wani wadda addininsa ya fi na ƙasa irin naku, babu wani wadda wato ƙwaƙwalwarsa ta fi na ƙasa irin naku. An fahimci bayanin? Mahallu shahid a wannan hadisi, naqisatu dinin, ku ɗin nan waɗanda addinin suna da naƙasa ne. Menene dalilin da ya sa kuke da naƙasa da addini? Shine a kowane wata akwai wasu lokuta da aka ce dole ku huta, kuna ji kuna gani ana ibada ba za ku yi ba. Suna ji suna gani ana ibada ba za su yi ba. Allahumma sai dai idan mace ta kai matsayi, ta kai matsayi wato na shekarun ɗaukewan haila, to a wannan babu damuwa. Ko kuma a'a, ita ɗin nan tun da can ma ba ta yin haila, to irin waɗannan kuma nadir ne a cikin al'umma. Wan nadiru la yuqasu, abinda aka ce nadir ne ba za a yi kiyasi da shi ba. Kulna, sai suka ce, wa ma nuksanu dinina wa aqlina ya Rasulallah, menene abinda ya naƙasar da addininmu da hankalinmu ya Rasulallah? Kala, sai annabi ya ce, alaisa shahadatul mar'ati mislu nisfi shahadatin rajuli? Kulna bala. Ya ce, shin ba shaidan mace guda yana daidai da rabin shaidan namiji ba? Sai suka ce eh. Kala, sai annabi ya ce, fadhalika min nuksani diniha, wannan yana daga cikin naƙasar addininta, wannan yana daga cikin naƙasa na addininta. To ba a je ga can ba tukuna. Ina fata ana fahimta. Ashe kenan idan an je ga can, to shi ɗin wannan ɗin min babi aula akan aje ga can ɗin. In aka ce a nan, to wannan an ɗan karrama ta ne, an ba ta wani daraja na musamman sama da idan aka faɗa a can, to kuma an ga kenan za a ce da ita ana yin ibada dole ki yi haƙuri, ana yin sallah dole ki buɗe idanu kina kallo, ana yin azumi dole kina kallon mutane na azumi sai dai ke ki ci abinci, haka dai. Wa fi sahihil Bukhari aidan. Hujja ta biyu ya zo a sahihul Bukhari kuma, an Aisha, an karɓo hadisi daga Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zawjuhu radiyallahu anha. Qalat, tace, qalat Fatimatu bintu Abi Hubaishin li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatimatu bintu Abi Hubaishin ta ce wa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inni la athuru afa'ada salata.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا، إنما ذلك عرق وليس بالحيضة، فإذا أقبلت الحيضة فاترك الصلاة، فإذا ذهب قدرها فاغسلي عنك الدم وصلي. Fadimatu bintu Abi Hubaishin ta zo ta ce wa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya Rasulallah, ni fa jini baya yanke mini, inni la athuru, jini fa baya yanke mini, kullum yana zuwa. Wannan shi ake kira jini na istihada. Sai ta ce, a fa'ada ussalata, shin zan bar sallah? Tunda jini in ya zo dai, jini in ya zo dole mace za ta aje sallah ko? Dole za ta aje sallah. Don haka shin zan aje sallah? Sai faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la, a'a, ba za ki bar sallah ba, ba za ki bar sallah ba, inna ma zalika irqun wa laysa bil haida. Wannan kawai wata jijiya ce take tunkuɗa jini, ba haila ba ne. Wata jijiya ce kawai a jikinki take tunkuɗa jini. Fa idza aqbalatil haida, idan lokacin hailanki ya zo, faturki salata, sai ki bar sallah. Yaya mace za ta yi ta gane a lokacin da take jinin istihada akan cewa hailarta ta zo? Akwai alamu na haila, akwai alamu na haila. Duk wato miji mai aure ya sani, duk namiji da ya aure ya san wannan. Wani lokaci za a ga mace, mafi sauƙi daga cikin alamu na haila shine fiskan mace zai huro da wasu ƙuraje haka. Za a ga ƙuraje sun yawaita a fuskanta, ko a ga fuskanta ya cika, ya cika kamar ya kumbura ne. To alaman lokacin hailanta ya kusa. Ɗaya kenan. Ko kuma na biyu, nonuwanta za su cika, za su cika, kai ka ce wacce ta haihu ne yau. Wannan alama ne na zuwan hailanta. Ko kuwa a'a, kanta zai yi ta ciwo, wannan alama ne na zuwan haila. Ko mararta za ta yi ciwo, ciwon mara wasu yana yin tsanani ma, watan sai an dangana ma ga asibiti. Watan ranar da ta fara haila ta kwanta kenan, ba ta tashi sai ranar da hailan ya ƙare. Abin wato mace-mace ne. Watan kuma ba ta sani ma cewa ta abin nan, sai kawai ta ga alama ko ta ji alama akan cewa ga jini yana zuwa mata. To mace-mace ne, kowace mace da yanayin yadda hailar ta yake zuwa. To don haka idan hailarki ta zo sai ki bar sallah. A lokacin da haila ta zo sai ki bar sallah. Fa'ida zahaba, idan ya tafi, to dama can ga jini yana zuwa mata kullum, sai kuma ga haila ta zo, ya za a yi ta gane? To ai za ta gane. Jinin haila daban yake. Jinin haila yana da ƙarni, yana da ƙarni. Sannan kuma jinin haila yana fita ne baƙiƙirin haka, yana fita baƙiƙirin, sannan yana zuwa da zafi, yana zuwa da zafi, sannan yana zuwa da ƙarfi, tunkuɗa yake, tunkuɗa yake. To lokacin da ta ga jininta ya canza daga asalin wannan jinin da ta saba gani, sai ya dawo irin wannan, sai ta ce to wannan haila ne ya zo. Kamar yadda jini na biki shi kuma yana zuwa, jini ne kawai yana zuwa ba da zafi ba, yana zuwa da sanyi. Sannan shi yana zuwa guda-guda ne, yana zuwa guda-guda. Sannan shi ɗin ba tunkuɗa yake ba, zubowa kawai yake yi, yana zuba ne kawai.
Sannan jini na istihada ja ne, shi kuma normal jini ne, shi yana zuwa. Don haka mace wacce ta saba ganin jinin haila za ta iya rabe tsakanin jinin istihada da kuma jinin haila. Dalilin wannan, Annabi ya ce idan wato ya zo, idan hailarki ta zo, to sai ki bar sallah. Fa idza zahaba, idan ya tafi, fa idza zahaba qadruha, idan daidai gwargwadon kwanakin hailanki ya tafi, domin watan takan yi kwana 1, shikenan. Wata takan yi kwana 2, shikenan. Wata takan yi kwana 3, shikenan. Wata takan yi kwana 7, kwana 5, shikenan. Wata takan yi kwana 7, shikenan. Wata takan yi kwana 14 tana haila. To gwargwadon yanayin kwanakin hailan mace, Annabi ya ce idan suka zo, in suka wuce, faghsili, sai ki faghsili anki dami, faghsili anki dama, sai ki wanke wannan jini din, ki yi wanka na haila, sannan ki yi sallah, wa salli, ki yi sallah. Wa min dariqi sunnatihi mimma ala nisa, yana daga cikin wato sunnarsa dangane da abin da yake wato akan mata, man wat'il farji wal istimta'u bima tatal izari ayyamal hardi wujuba. Yace hani ga takan mace da kuma jin daɗi na jikinta dangane da abin da yake ƙarƙashin zaninta a lokacin haila wajibi ne. Duk abin da yake ƙarƙashin zaninta, in ta ɗaura zani haka, wato daga an ce ta ɗaura zani daga gwiwarta zuwa ina? Zuwa cibiyarta. To sauran gangan jikinta gaba ɗaya an yadda ma namiji ya ji daɗi da shi, amma dab da inda ta rufe ɗin nan, to ba a so ya je ganan, ba a so ya je ganan, an haramta masa wannan. Li hadisi Abi Dawuda, hujja akan haka shine hadisin Abi Dawuda, annahu sallallahu alaihi wasallam, lalle Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su'ila amma yahillu lirrajuli min imra'atihi wa hiya ha'id. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam kan abinda ya halatta wa namiji gami da matarsa alhali lokacin tana cikin haila. Kala, sai ya ce, ma fawqal izari, an yaddan masa, wato an yaddan masa ya ji daɗi da abin da yake saman zaninta, ba wai abin da yake ƙasan zaninta ba. Dan in yayi haka, babu mamaki abin da aka hana shi ɗin zai iya wucewa. Wa min dariqi sunnatihi mimma alal azwaji wujuban, yana daga cikin sunnoninsa sallallahu alaihi wasallam dangane da abin da yake kan wato su ma'aurata, wajibi ne wannan, man uddalaki ayyamal haidi, an hana su su yi saki a kwanakin haila. An hana su su yi saki a kwanakin haila, baya dacewa. Yana daga cikin sunna, duk abin da mace ta yi wa mijinta, to mijin ya yi haƙuri, kar ya sake ta a lokacin da take haila. An fahimci bayani, yan uwa? Kar ya sake ta a lokacin da take haila. Lima sahha annabna Umara lamma tallaqa imra'atahu ha'idan amarahu sallallahu alaihi wa sallama birraj'ati, wa huwa sababu nuzuli ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna. Yace hujja akan haka shine hadisin nan wadda ya zo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, a lokacin da ya saki matarsa tana cikin haila, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce shi ya dawo da ita. Ga yadda hadisin yake. Sayyidina Umar radiyallahu anhu akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Anna ibnahu Abdullahi tallaqa imra'atahu wa hiya ha'id, faqala sallallahu alaihi wa sallama: murhu falyuraji'ha hatta idha tahurat, in sha'a amsaka wa in sha'a tarak. Abdullahi dan Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, alhali wannan matar tana haila. Annabi ya ce da shi: murhu falyuraji'ha, ka umurce shi ya dawo da ita. Wannan umurni ne, falyuraji'ha, ai wajib lahu an yuraji'ha, ka umurce shi ya dawo da ita, tabbas ya dawo da ita. Hatta idza tahurat, har sai in ta yi tsarki, in sha'a amsaka, in ya ga dama ya zauna da ita, ya dawo da ita ko tana a matsayin matarsa, wa in sha'a tarak, in ya ga dama ya ƙara sake ta. Ina fata na fahimta. Idan aka yi saki a lokacin da mace take yin haila, wannan sakin ya tabbata, amma an yi bid'a. Ina fata na fahimta yan uwa, an yi bid'a, ba hakan ake buƙata ba. Abin da ake buƙata a saki mata ne a lokacin da wato suke da tsarki. Malam ya ce wannan shine dalilin saukar wannan aya, inda Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, idza tallaqtumun nisaa, da kai da al'umarka, idan kun so sakin mata, fatalliquhunna li'iddatihinna, ay fatalliquhunna limuwajahati iddatihinna, ku sake su a lokacin da suke fuskantar fara iddansu, suke fara fuskantar iddansu. Menene suke fara fuskantar iddansu? To menene saki na sunna tukuna? Saki na sunna shine miji ya saki matarsa a lokacin da take tsarki alhali bai take ta ba. Ya sake ta tana tsarki alhali bai take ta ba. Ina fata ana fahimta. Ta yi tsarki bai take ta ba, don ya sassauta mata idan ta tafi, kaga bai ja mata mai lokaci na iddanta ba, sai ya ƙyale ta ta je ta yi mai ta yi iddanta. Ɗaya kenan. Ko kuma a'a, in zai sake ta to ya bari hatta idza bana hamluha, har sai idan cikinta ya girma, ana gani ga ciki ya girma, yanzu kan babu jini ko ba za ta yi jini ba, to zai iya sakanta. In ya sake ta yau, gobe ta aihu ta gama idda. Ina fata na fahimta. Yana sakanta yau, gobe ta aihu ta gama idda. In an ga dama ranar 7 in aka zo a abin nan, mata su taya ta murnan kin sauka lafiya, wani kuma ya kawo sadakinsa a ɗaure da shi. Ina fata ana fahimta. To wannan shine. Wa min dariqi sunnatihi sallallahu alaihi wasallam mimma ala nisa'i nadban ba'da inqita'il haddi akhdhu kulli wahidatin minhunna qutnan aw ghayrahu fataj'alu alayhi shay'an min almiski walau qalla. Yace a nan yana daga cikin sunnarsa dangane da abin da yake kan mata, amma wannan ba farilla ba ne, sunna ne. Sunna ne. Idan mace ta ga za ta yi haka shikenan, in ta ga ba za ta yi haka ba, ba wani laifi a kanta. Bayan ta gama hailanta, kowace daga ciki sai ta samu wani ɗan auduga ko wani abu mai kama da shi, sai ta sanya, wato ta sanya turaren miski kaɗan a kai, ko da kaɗan ne ta ɗora a kai, au ghairahu min at-tibi, ko kuma waninsa daga cikin turare. In ta'azzara almisku, idan har ba a samu almiski din ba, fatursiluhu bi rifqin wa tatrukuhu hatta tazunna anna ma fil mahalli ta'allaqa bihi, hakaza thalathan. Yace koko wani abu mai kama da wannan, In har ba a samu shi almiski ɗin ba, sai ta tura shi a cikin jikinta, ba wai da ƙarfi ba, a hankali, sai ya ɗan yi nisa sai ta ƙyale shi, sai ta tabbatar wato abin da yake jikinta ɗin nan ya jika wannan abin da ta tura a jikinta. Ta yi haka har sau uku, ta fitar, ta sake sa wani, ta fitar, ta sa wani, ta fitar. Ko kun san menene dalili? Saboda ta tabbatar cewa babu wani sauran jini a tare da ita, saboda ta yi ibadanta lafiya lau ba tare da matsala ba. Ina fata na fahimta. Saboda a yanke shakka, a yanke shakka, yanzu kan babu matsala. Domin in tana gani abin da yake wato zahiri ya yanke, to abin da yake ciki can fa watakila akwai wadda ya dan makale. Amma idan ta sa auduga ta janyo shi, ta sake sawa, watakila dalilin sawa da ta yi ta janyo, ta iya yiwuwa akwai wani wadda ya makale zai iya gangarawa. To idan ya gangara ta fitar, ta ga alaman jini ko ta ga wani abu brown brown haka kamar majina, to wannan ma alama ne na me? Hailar ta bata kare ba. Amma idan ta ga ruwa ne kawai fari ya biyo wannan abin, shikenan magana ta kare, sai ta yi tsarkinta, ba matsala. Wa fi sahihil Bukhari, har ila yau ya zo a sahihul Bukhari, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zawjuhu radiyallahu anha, anna imra'atan sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama an ghusliha min al-haidi fa amaraha kaifa taghtasilu. Lalle wata mata ta tambayi Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi dangane da wato abin nan yanayin tsarkinta, yanayin tsarkinta da ta tambayi Annabi na tsarkinta na haila. Fa'amaraha kaifa taghtasilu, sai Annabi ya umurce ta ta hanyar da za ta yi wanka. Kala, sai ya ce, khudhi firsatan min miskin fatatahhari biha. Yace ki ɗauki wani yanki, yanki ɗin in aka ce firsa, wani yanki ne wadda aka yi shi da auduga, wani yanki daga auduga. A nan shi yasa aka ce ta ɗauki auduga ko wani abu wato mai kama da shi. Min miskin, wato wadda aka sanya masa miski, ba wai daga miski ba, a'a, wadda aka sanya masa miski a jikinsa. Fatatahhari biha, sai ki tsarki da ita. Ta ya ne ki tsarki da ita? Ki fahimci cewa shin jini ya ɗauke miki da wannan. Domin in kin fahimci haka, to za ki yin tsarki babu matsala. Qalat, sai ta ce, kaifa atatahharu biha, ta yaya zan yi tsarki da ita? Qala, tatahhari biha. Annabi ya ce ki yi tsarki da ita. Qalat, sai ta ce, kaifa, ta yaya ya Rasulallah? Kala, Annabi ya ce, tatahhari biha, ki je dai ki tsarki da ita. Kalat, ta ce, kaifa, ta wace hanya? Kala, Annabi ya ce, subhanallah, tatahhari biha. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ki je ki tsarki da ita. Kala, sai ta ce har yanzu dai, kaifa, ta wace hanya? Kala, sai Annabi ya ce, subhanallah, subhanallah, tatahhari biha, ki je ki tsarki da ita. Wato anan kinaya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ya ce mata ki tura wannan ɗan yankin a cikin jikinki. Akwai kalamai waɗanda ya kamata wato idan kana wato mutum mai mutunci ya faɗe su. Akwai wasu kalamai waɗanda in aka ce wane kaza ya faɗa, ko da ko a bisa kuskure ne, kaddara a ce ya faɗe su ɗin, tabbas ya faɗa, aka je aka faɗa a wani wuri ga abin da wane ya faɗa, in dai sun san wane za su ce ƙarya ne, in dai ba su gan shi ba. Amma akwai kuma wasu kalamai waɗanda in aka ce wane ne ya faɗa, ce a wane kam ai zai faɗi sama da haka. Allah ya tsare mu. To wannan shine Da ta sake faɗin haka, qalat Aisha, sai da Aisha sai ta ce fajtazabtuha ilayya, sai ta ce sai na ɗan ja ta zuwa gare ni, na janyo ta zuwa gare ni. Faƙultu, sai na ce tattabi'i biha atharar dami, ki bi gurbin jini ta inda jini ke fita, wato nan za ki tura wannan ɗan yanki ɗin, sai ki duba ki gani. Na fata na fahimta. To wannan shine bata gane ba, ita shine bata gane ba, shine sai da Aisha radiyallahu anha ta janyo ta, ta ce ga yadda ya kamata ki. Kultu, malam ya ce wa hukumun nisa wa hukumun nifasi, ya ce hukunci na biki ka hukumil haidi, shi ma yana nan ne kamar hukuncin haila. Fi kulli ma taqaddama dhikruhu, cikin dukkan abin da ya gabace mu muka ambata ɗin nan. In ka ɗauki wato abin da ya shafi biki ka ɗora a can zai iya zama. Malam ya ce intaha bayanu dariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil haidi wal istihadha wan nifasi ala sabili tanbihil uqala la ala sabilil isa, la ala sabilil isa. Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. To da mu dakata a nan bi idnillahi ta'ala, sai mai duka ya kai mu gobe mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.